Wato masana'anta ce wanda aka gina ta akan ɓangaranci, akan harkar gida-gida.
Amma da ba haka take ba.
Haka take, duba da ɗimbin kuɗaɗe da suke cikin al'amuran yanzu, especially da ci gaba ya zo. Ai ka'idar haka ne, fim shi zai kira jarumi.
Shi zai kira jari.
To amma sai a karya wannan ka'idar, sai kawai role Tiwa Shaba ne, ko ya dace da shi ko bai dace da shi ba.
Ko bai dace.
Na yi sabon kamfani a lokacin, subsidiary na Two Effect Empire, da wanda ake ce masa Effect Crew. Ni na haifi kamfanin Effect Crew. So sai na yi Gidan Losa, shine fim ɗina na farko. Na samu marigayi Ahmed Tage, Allah ya masa rahama, mai kyamara. Na zo na yi fina-finai masu ɗumbin yawa. Ni ne na yi fim ɗin Barazana, wanda kowa ya sani, ya samu award a West African Movie and Music Award.
Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Taɓa Ka Lashe. Shirin Taɓa Ka Lashe shiri ne da kan garzaya masana'antar shirya fina-finan Hausa ba don komai ba sai don zaƙulo muku masu shiryawa, masu ba da umarni, masu ɗaukar nauyi. Kamar yadda na sha faɗa, masana'anta ce da faɗi, ɗimbin mutane sukan ci abinci a ƙarƙashin ta, wanda kuma hakan ya sa muka je mu zaburo muku a ɗaya daga cikin jarumai domin taɓa alli da shi a cikin shi. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, sunana Zahraddeen Munir Jawuji, da cikin yardar Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri. Kuma dama na muku alƙawari wancan makon cewa zan muku babban kamu. Tamfatsetsen kamu cikin yardar Allah yau. Kifi na yana cikin ko mata. Tuni na kasance da TY Shaba.
Eh, ba da mu ne rasa.
Shaba, ya garin?
Ai ba da al'amura.
Ya lamura? Masu saurare daman masu kallon mu suna cewa shi za a gani.
Gashi mun shigo Rahama Radio, gidanmu ne Rahama TV, sabon gidanmu ne da muka shiga ciki shi ma.
Gaskiya ne. Sai kuma kayan tsinke a gindin kaba.
Eh, daidai kenan.
Kuma ka zo a kan gaba.
Akan gaba, daidai daidai wa daida.
TY Shaba. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na san hidindimu da yawa.
Akwai gaskiya.
Nan ga can ga nan, amma dai masu kallon mu sun ji daɗi za ka samu lokaci aka shigo aka tattauna da su. Za mu ɗan koma baya saboda musamman waɗanda suke son su ji wasu abubuwa naka wanda an riga an sani, to amma dai wani shi yanzu a cikin masoyan wani yanzu ya tozali da kaga ya ƙara sani.
Gaskiya ne, eh, gaskiya ne. Kuma za a ƙara kama wani, ko da ma ya sani, za a ƙara kama shi yanzu.
Za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin Shaba da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna na Tamim Yahuza Abdullahi. An haife ni a unguwar Brigade. Na yi karatuna na primary school a unguwar Brigade Special Primary School. Na yi secondary school, na fara a Kano Teachers College. Na dawo Stadium, Government Secondary School Stadium. Daga can kuma na tafi Rumfa College na gama. Na yi karatuna na NCE a Federal College of Education Technical Bichi. Na zo na yi Advanced Diploma in Public Administration a Kano State Polytechnic, kuma na yi HND a the same public administration ɗin. Sannan kuma along the line dai duk harkokin fina-finai da entertainment duk tun ana da ƙarancin rayuwa aka fara. Tun kafin a ce wai ko fim ɗin Hausa, muna da wani group da ake kiransa da suna Da Blasting Group. Yara ne mu ƙanana haka, teenagers, mukan yi ɗinki iri ɗaya, mu sa kaya iri ɗaya, muna samun instrumental na India a wannan lokaci ba studio buga waƙa, sai mu dinga gina waƙoƙinmu akan wannan instrumental ɗin.
waƙoƙi akan wannan instrumental.
Group ɗin ya haɗa da ni, akwai Sani Danja, akwai Usaini Oka, akwai Haruna Blaster, wurin mu shida ne ko bakwai haka muke wannan abun. Daga baya group ɗin ya ɗan ragu, muka dawo mu uku kuma muke yi, da ni da Usaini Oka da Sani Danja. So along the line a wannan lokaci ana wannan gwagwarmayar, muna zuwa wurin biki muna rawa iri ɗaya, sai Hausa fim ya abin nan da ya faɗo, kuma sai wasu daga cikin producers da suke harkar, Nura, na manta second name ɗin shi, producer ne amma yanzu bai yin harkar. So shi ne mutum na farko da ya fara discovering ɗinmu. Ya zo ya same mu, yau ya gane talent ɗinmu, ya gane cewar, ya ce wannan abun da muke me zai hana mu shigo cikin Hausa fim haka.
Ya gano talent.
In ya so in an yi dramar sai kuma mu yi wannan waƙar a ciki. Sai muka ga it's a welcome idea, amma lokacin wasu mu gaskiya ba su amince da abun ba, ina ɗaya daga ciki.
Wanda baka amince ba.
Wanda ba mu amince ba, saboda lokacin muna kallon mutanen yamma ne, America da waye, ka ga rap waye duk ana yi. Sai muke ganin ai wannan kamar koma baya ne. A lokacin Sani Danja luckily ya je ya fara fina-finai, fim ɗin Sarauniya. Daga baya kamar ni, saboda ni a kullum ba zuga kai ba, I'm very smart in grabbing opportunity, ban son opportunity yau ta zo yauwa.
Ba ka son dama ko?
Da na ga kawai na yi karatun ta natsu, na ga cewa Wacce hanyar da Sani Danja ya bi is the right place, man. Ko sai yau ya nan da na so masa Sani Danja, Sani, mu kuma a kai mu kuma abin da muke nema kenan, wannan stardom ɗin.
Gashi ya Ni ba ni ba na.
Yawwa, dan gari kai ba. To ka gani duk a wannan lokacin su wata yarinya, su ta su taka rawa, su eba eba na, duk a lokacin muka yi su a wannan group din. So daga baya ni ma na zo na kwankwasa mai ƙofa, na ce, "Bros, ina so na je into Effect Empire," kamfaninsa da Yakubu Muhammad kenan. A along the line da ya bar mu ya dawo Hausa Film, ya kuma samu sabon aboki, shine Yakubu mawaƙi, suka haɗa group. Shine irin wannan sa kayan da muke yi.
Sai kuka dawo da shi, kuka sabunta shi.
Sai Sai suke yi da Yakubu, shi da Yakubu suke yi.
Komai iri ɗaya.
Eh, komai iri da zaka gansu. To ai mun samu asali ne tun daga wannan group ɗin. So kaji yadda aka dan a taƙaice da kuma yadda aka shigo a cikin masana'antar shekaru da yawa.
Za ka iya tuna fim ɗinka na farko?
Wanda akwai fim na farko da na fara fitowa a ciki, akwai fim kuma na farko da watakila na fara zama jarumi cikakke ba extra ba, akwai kuma fim da ni na kamfani na da na fara yi.
Duk mu kalle su.
To duk gabaki ɗayan su, bari fara da na kamfani na da na fara yi. Kamfani na lokacin muna a ƙarƙashin Two Effect Empire, sai na ga cewa there is need, tunda na zo ne ina da buƙatar dama na zama jarumi kamar yadda Sani ya zama. Sai na ga a lokacin wannan opportunity ɗin na zama jarumin fa is very akwai wahala, an ƙi a sa ni a jarumi, sai dai a ce ɗauko kaza ga kaza, irin production assistance ɗin nan, production crew haka, da in some part kuma some technical, a ce ɗan riƙe fitila, ɗan kaza, ka gane irin wannan abun. So sai na ga ina da buƙatar na fim, kawai sai na ce zan yi fim gaskiya nawa na kaina. Fim ɗin da na fara yi shine na kamfani na, shine Gidan Losa. Na yi amfani na yi sabon kamfani a lokacin, subsidiary na Two Effect Empire, da wanda ake ce masa Effect Crew. Ni na haifi kamfanin Effect Crew. So sai na Gidan Losa shine fim ɗina na farko. Na samu marigayi Ahmed Tage, Allah ya masa rahama, mai kyamara. Na ce masa abu nake so na yi. So Tage, Allah ya masa rahama. Eh, ba kuɗi ba wani abu, ya ɗauko kyamara irin nan ya bani, ya ce in je ne, in na gama da ita. To fim ɗin na yi shi a tafiye-tafiye ne. Lokacin muna harkokin kamar gala, muna tafiya Nijar, irin Cote d'Ivoire, kamar duk muna irin harkar gala da Sani Danja as Two Effect ɗin. So sai na dinga creating labari da ka along ana tafiya, in an je wannan gari na san me zan yi in haɗa, in na je gaba na san me zan haɗa ya ɗinke da wani.
Ba ma rubuta shi aka
Ai ba zancen rubuta a lokacin.
Ba sha ba.
Shi na fara yi.
Ya exceptional.
Yawwa, shi na fara yi wannan fim ɗin. Ya kawo canji da yawa. Na zo na yi fina-finai masu ɗumbin yawa, kusan guda 30 zuwa 50. Ni ne na yi fim ɗin Barazana, wanda kowa ya sani, ya samu award a West African Movie and Music Award wurin guda huɗu, ya je Dakar Film Festival, ya samu kyauta. Ƙungiyar hukumar transportation ta ƙasar Nijar ta yi amfani da fim ɗin as experimental film da take amfani da a cikin motocinsu dogayen nan da suke jigila daga Maraɗi zuwa fim ɗin kawai za a sa maka. Akwai abubuwa da yawwa, labarin yadda aka zo da shi.
Saboda yanayin labarin nasa ya yi daidai da harkar tafiye-tafiye.
Haka na zo na su Tauraron Ɓoye, shi ma na kalli children career development, wanda abu ne wanda kusan arewacin ƙasar nan mun manta da shi. Zaka ga cewar ba a ɗora yara akan wani gwadabe da za su zama abin da suke so su zama in the future. Sai ka ga iyaye most of the time su ne suke determining ɗin wani zai zama an ba shi dama ba.
Abin da yaro ba tare da shi an ba shi damar A ga inda ya karkata ɗora sha'awarsa a kai.
Thank you, thank you, Ja'oji. So wannan babban matsala ce da take cikin al'ummar, musamman arewacin ƙasa. Za ga a ce kawai ni so nake yaro na yi likita, Eh, medicine.
Likita.
Kuma not knowing Thank you, abin da nake so faɗa kenan.
Wato ƙwaƙwalwarsa. Yake sha'awa, harkar jarida yake sha'awa.
Ko kuma a'a, inbuilt ɗin, tunda mutanen muna da individual differences, kowa kamar waya ce, akwai inbuilt iya capacity na iya.
Da zai iya
Thank you very much. To ba mamaki tsarin da Allah ya halicci kwakwalwar da jikin ba zai iya ɗaukar medicine ba.
Gaskiya ne.
So kaga dole sai
Tunda masana halayyar ɗan adam sun ce ƙwaƙwalwa ta kasu kashi biyu, ta hagu da ta dama. Mostly ta dama zaka ga irin harkar logic, arithmetic ita take ɗauka.
Yana ɓangaren.
Wannan kuma ɗayan harkar language da decision making shi take ɗauka. Don haka yaro inda ya fi ƙarfi nan ke tafiya.
Ne yake tafiya.
Iyaye sun sha fama da irin wannan. Wane nasara ka samu akan wannan abu? Na ji daɗin
Eh, akwai nasarori da yawa. Ni akasari babban nasara shine a kullum in zan yi sabon fim, abin da nake ƙudurtawa a rayuwata, Me zan gina, me zan shuka a cikin wannan fim ɗin wanda al'umma ko ba wani abu za su ga cewar sun amfana da shi, duk da cewar ido da yake harkokin fina-finai wanda kullum ƙoƙarin daidan da ɗan fim yake yi, za ka ga ana kallon shi dai still ba mai daidai ba ne, wanda shi ya jawo har yanzu mutanen mu ba su yarda da cewar ma sana'ar fim ko waƙa ma sana'ar ba ce har yanzu a arewacin ƙasar nan, duba da ɗimbin kuɗaɗe da suke cikin al'amuran yanzu, especially da ci gaba ya zo na harkar su Netflix ɗin nan, su Prime, Amazon ɗin nan, za a sai manhajoji na zamani na ƙasashen waje da ake samun kuɗi, ake samar da ayyuka da irin waɗannan abubuwan. To kusan wannan ita ce nasara na farko. Duk fim ina kan ka ɗauko daga har wanda nake shooting a yanzu haka ta taɓurza, na kalli harkar fyaɗe ne da harkar kidnapping da ake yi, shi na kalla jigon labarin kenan. To kaga wannan shine babban nasara. Ina alfahari da wannan, kuma ina ƙoƙarin bawa dukkanin wani producer ko wani jarumi da yake harkokin fina-finai ya gane cewa Allah fa sai ya tambaye shi akan duk abin da yake. Allah Ubangiji shi ya ɗora mu akan wannan sana'a, duk da cewa ƙalubalen da yake cikin sana'ar, amma ka yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi wanda kake da al'ada ta malam Bahaushe, ka yi ƙoƙarin a kullum kare wannan abin da ya fi ƙarfin wannan abin. To wannan shine babban nasara. Sannan abu na biyu, na samu nasara wanda ni wannan masana'antar har mata ma ta bani, tunda na auri jaruma Samira Ahmad, wanda har mun haihu da ita, duk da cewa dai a yanzu ba ma tare da ita. To ka gani, wannan ya bani dama na yi yawo a cikin duniya. Akwai lokacin da na ɗauki wani contract da wani kamfani da ba na son kira kar a ce da kuɗin talla. Yawa ya yawo da ni kusan ƙasashen Afirka, wanda na yi documentary akan African cultural heritage, abubuwan tarihi na al'adu. Na je su Ethiopia ne, su Uganda.
Yau na tabbatar da magana da ake faɗa. Na taɓa ji ta bayan fage na ce Shaba is very talented, amma matsalar ɓoye kansa yake, baya son bayyana kansa. Yau na tabbatar da
Zahraddeen. No.
Yanda ka ɗauko abubuwa, ko a yanzu na tabbata masu sauraron kallon mu sun fara samun shauƙi a Yawanci fina-finanka kana kallon gudunmawar da zaka ba al'umma ko bayan baranka.
Ga gaskiya ne.
Ta yadda zaka ba da gudunmawa.
That's it.
Amma me yasa ba a cika yawan ganin ka a sauran fina-finai ba?
Eh to, kusan wannan Gaskiya ne, wannan kusan gina masana'antar a irin haka ta taso.
Sai dai yawanci fim ɗin da kake alaƙa da shi.
Ita masana'antar, wato masana'anta ce wanda aka gina ta akan ɓangaranci, akan harkar gida-gida.
Amma da ba haka take ba.
Haka take.
Tun da
A da haka take masana'antar shirya fina-finai. To bari in baka misali, in ka ce bayan zaka ce a ce sarauniya.
Sarauniya, dama abin da na faɗa mata su.
To Ɗan sarauniya, jaruman sarauniya kullum su ne jaruman sarauniya, duk ɗan sarauniya ana zaka ga su.
Nura Hussaini.
To yanzu ka tabbatar mun. To in ka kalli wancan, yawwa, in ka kalli wancan gidan haka, wancan gidan haka. To da haka idan ba ka da gidan da yake da ƙarfi da a kullum yake samar da fina-finai tun a bayan da ake fim ɗin rampant, in baka da wannan kamfanin, duk ƙoƙarinka da jajircewarka akan fitar da fikirarka zai baka matsala, saboda baka samu dama ba.
TY Shaba yana sanya kusan, ban san in ce musanta kalaman da wasu jarumai suke na cewa fim shi yake kira.
Eh, haka ne ai wannan. Ba actor ba ne zai kira fim.
Sauran jarumai haka suka faɗa. To amma in na yi la'akari da maganar ka yanzu, yana nufin cewa ko da fim zai kira ka, in dai ba a ɓangaren da kamfanin da ka taso yake
Za a karya ƙa'idar fim ɗin a yi ta cikin gidan. Shi ne abin da yake faruwa. Ai ka'idar haka ne, fim shi zai kira jarumi.
Jarumi.
To amma sai a karya wannan ka'idar, sai kawai role Tiwa Shaba ne, ko ya dace da shi ko bai dace da shi ba, idan ma malami ne ni a cikin fim ɗin, principal character ɗin, ko kuma mai wacce shiga ta kamala da waye, kaga akalla ya kamata a ce aski na ba kamar haka yake ba ko? Ka gane ko? To amma sai a haƙura da askin nawa a haka.
Da a ɗauko wani.
Eh, ko kuma da a ce mun aski. Saboda ka ce jarumi aski ma ba zai, yana ganin kamar shi yake ma alfarma. Ya za ka ce aske gashi ko kaza kaza zai yi, ai shi yake rone ɗin abin ɗin. So ka gane ko wannan Shi ne jigon tafiyar.
Shi ne jigon tafiyar. Haka yanda yake so haka za a yi, ba yanda
A kullum producer yana kallon cewar jarumi in ba jarumi ba zai iya ba, wanda ba haka ba ne. Jarumi talent, mutane yara da yawa suna da talent a cikin mu ma manyan da yawa akwai talent ɗin da kai ni da kai ka san cewar wannan role ɗin na wane ne ba na wane ba ne, amma me yasa aka sa wane? Saboda alaƙar da ake da ita tsakanin kai da su, yanda kuke, kawai role ɗin ko naka ne ko ba naka ba, sai a saka a wurin. Wannan abubuwa ne da tun a farko suka sa ba mu hanzari Kamar kishiyar mu ta kudancin ƙasar nan Nollywood ba, da suka zo sai suka zo da tsare-tsare da abubuwan da ya kamata, da cewar duk wani abubuwan da muke yi musu ba haka suke yi ba. Shi ya ba da dama har akwai lokacin shekarar da suka yi wani revolution, duk wani jarumi da aka san shi da ya fita, mace ko namiji, ko role ɗin uba kake ko role ɗin, aka ce waɗannan an dakatar da su ma, an hana su fim, saboda yaran ake so a ba dama yanzu su showcase.
Kuma
Kuma gashi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Jarumi na Ramsey Nouah.
Thank you very much. Ka san wannan tarihin.
Ga Jimike, ga EMA.
Kaga duk ajiye su aka yi a lokacin, duk ka sani kai.
Omotola, duk kaga an ajiye su.
Sai aka ajiye su.
Yanzu magana ake yanzu yara homeboys.
Yawwa, sai da aka daɗe akan wannan tafarkin, sannan su irin waɗannan ɗin za ka dinga ganin su fim ɗaya a shekara 2, ko fim ɗaya a shekara 3, ko fim ɗaya.
Kana ganin hakan za ta iya faruwa a masana'antar shirin?
Eh to, zuwa yanzu da ke yanda tafarkin tafiyar da shugabancin musamman Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, MOPPAN kenan, da kuma jagorancin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta Abba El-Mustapha, da kuma hukumar Hisba ita kanta da ake samun rapport tsakanin waɗannan wuraren, wata alaƙa, to zaka ga cewa ana sanitizing ɗin harkar. Duk wasu abubuwan da ake Allah wadai da harkar, a yanzu an ɗau tafarkin dakatar da su. Kuma zaka ga yanzu akwai yara matasa da suke da ilimi wanda har sun fi wasu manyan ƙoƙari, tunani, karatu, ilimi na harkokin fina-finai, amma yanzu an fara ba su irin waɗannan dama. Yau an ba su irin waɗannan damammaki. To zaka ga wannan yana sauya tafarkin harkar. Sannan harkokin kasuwanci na zamani da ƴan kudu sun jima suna ɗiban daloli, zaka ji mutum ya yi fim guda ɗaya ya samu $200,000, $200,000, ana zancen 400 million wanda kawai kamfani guda zai bashi wanda zai nuna fim ɗin. Mu ina yake? To kaga kenan mun soma hawa wannan tafarkin, da kuma jagorancin da su irin waɗannan manhajojin na Netflix suka bayar, har suka ɗauki wata 'yarmu Rahama Sadau ta zama aggregator, me kuke faɗa, mai tantance abu. Yauwa, an ajiye ta a matsayin mai tantance fina-finan da za su fito daga wannan masana'anta domin a miƙa su wannan wuri. To kaga wannan duk ci gaba ne wanda ya sauya akalar abubuwa.
To akwai wani ci gaba wanda ina jin tun daga wancan lokacin ba mu samu damar gabatar da shirin ba sai yanzu, wanda kuma kai ne a kan hurumi da ya kamata ka ba da amsa.
To.
Masana'antar shirin fina-finan Hausa ta samu wani tagomashi wanda ake ganin an jima ba a ga wannan tagomashin ba irin wannan lokaci. Musamman samun dama ta shugabancin hukumar fina-finai ta ƙasa gaba ɗaya da kusan Sarki Ali Wanda kuma taron walimarsa na ganka.
Eh, ya now now Ali ya samu, gaskiya ne wannan. Eh, ƙwarai kuwa.
Na ga duk wanda ma ban taɓa tunanin zan Ya zo.
Ya zo wajen. Gaskiya ne.
Shin ban sani ba, an yi wani tunani sanadiyar wannan walimar a ga cewa ta ya za a yi a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a samu dukkanin nasarar da ake buƙata a wannan tafiya?
Wato Gaskiya ne. Wato da farko zan fara da congratulations to the king of Kannywood, Ali Nuhu, da wannan appointment ɗin da aka bashi na managing director, Nigerian Film Corporation. Wato in ka kalli Ali, zaka ga mutum ne duk wani alama ta leadership, ta iya gudanar da abu na shugabanci da human development, me ake kira da Hausa, irin Al'umma.
Cigaban al'umma.
To haka yake. In ka kula, babu mutumin da ya kai shi fitar da sababbin jarumai a kamfanin shi, babu mutumin da ya fi shi fitar da masu iya kyamara, masu makeup, masu directors, duka waɗanda ya rena suka fito a gindinsa kusan su ne ko ina a tsatson wannan masana'antar a yanzu. Haka yake. Kuma wani abun mamaki da ya burge ni da shi a wannan appointment ɗin da aka yi masa, ni ina ɗaya daga cikin wanda ya kira, na zo har ofishin shi, muka zauna da daddare da shi, muka tattauna akan wannan abun, kuma ya nemi shawara daga wurina, ni kamar ni ina da ba kowan kowa ba misali.
Magana da na faɗa.
Yawwa, ya nemi shawara kuma na bashi wannan shawara, saboda me? Ya san waɗanda ko da ana kallon su ba su kai wani abu ba, suna da wani ilimi na ɓangaren wani abu da in aka ɗauki wani abu nasu na shawara za a iya amfani da shi domin a kai gaci. To haka shi yasa nake baka garanti 100% Ali Nuhu zai yi abin da insha Allahu ba a taɓa yi ba akan wannan kujerar, duk da cewa kujerar dama this is kusan the first time da ɗan arewa ya zo ya zauna a kanta.
Da wani ɗan arewa ya same
To muna taya shi da addu'a. Na tabbatar da cewa jajirtaccen aiki ne, aiki ne wanda na gabaki ɗaya Najeriya ne, ba Kano ba ne. Fim yana da yare nashi, yana da language nashi, yana da ethics irin nashi, yana da ilimi irin nashi.
Shi yasa zaka ga cewar za mu iya zama mu kalli fim ko da ba ma jin yaren, kuma mu kalla, kuma ka je kana ba wani labari.
Saboda wani abu ma kuka yanzu inda da ji muke, da ba jin muke ba, ba san me yake inda ba, amma ya ga muna kuka.
Yauwa, kuma ka zo kai fasara. To na tabbatar da cewa insha Allahu zai kawo sauye-sauye a wurin inganta harkokin fina-finai, kamar da a yanzu da nake maka magana ma yana ƙasar Germany, kuma ya je domin yadda zai bunƙasa musamman harkokin fina-finai da kuma a kalli wani abu da zai taimaki Arewa. Abin da ya kai shi kenan insha Allahu.
Masha Allah, ka yi fina-finai da yawa.
Eh, akwai Buri, Buri yana nan, Buri.
Eh, buri, buri, ai yanzu shi za mu zo kansa.
Yau Buri.
Ka yi fina-finai da yawa wanda duk fim ɗin da kai na kamfaninka ko kuma kai ka jagorance shi ana ganin kana zumuɗi a kansa.
Gaskiya ne. Eh, haka nake.
Amma wannan karin sai aka ga zumuɗin ka ya canza akan Buri. Wani sirri ne ke tattare da
Eh, gaskiya ne. Wato a yanzu haka da nake zaune a nan akwai fim ɗina da nake shooting yau kwana 15 zuwa 16 da na fara aikin. Zan yi hutu gobe jibi in Allah ya yarda zan je na kammala shi. Sunansa Tata Burza. Tata Burza. Wannan fim ɗin na yi ne duba da irin sababbin harkokin fina-finai da suka shigo mana na samun kuɗi. Irin ka yi fim na musamman wanda za ka kai shi irin wannan manhajar.
Manhajoji.
Yauwa, na yi fim wanda na yi amfani da 'yan sanda kusan guda 100 saboda na yi rubutu wurin Inspector General of Police na neman permission ga abin da nake so na yi, na faɗi abubuwa, aka yi referring ina back to the Commissioner of Police, ya haɗa ni da Kano State Police PPRO Abdullahi Kiyawa. Duk abin da nake nema na fim wanda ya danganci 'yan sanda an yi shi, a har bomb na gaske aka tayar a cikin fim ɗin. A shi wannan fim ɗin da nake gaya maka.
Ta Taɓurza.
Ta Taɓurza. Yana nan, fim ne mainly for Netflix na yi shi. Mun kashe kuɗi masu yawan gaske, na ɗauko ma'aikata, duk kayan aikin da aka yi amfani da su ma daga Lagos aka kawo. Yanzu haka ina zancen da nake maka na ɗauko jarumai wasu na kudu na haɗa da nan. Muna ƙoƙarin samar da wani fim da zai zama zakaran gwajin dafi representing Arewa a can wurin da ake duka da fina-finan duniya in Allah ya yarda. Akwai series drama ɗinmu wato da ake kira Buri. Buri wato duk a hanyoyin da muke neman mutane da za su zo su saka hannun jari a cikin harkokin fina-finai namu na Arewa. Shi ya ba mu dama, wani kamfani ya zo daga Lagos, ya zo muka haɗu da shi, muka gabatar aka haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa.
Shi ma daga wurin na kwaikwayi yanda ake ɗauko kayayyaki ma daga Lagos ɗin a zo a aiki da su, saboda kayayyakin su daga can suka zo da su. Na samu haɗakar aiki da ma'aikatan da waye har ni ma yanzu na ɗauko. So wannan fim ɗin Buri series ɗin an gama shi kuma isasshe aka yi shi saboda akwai episode har guda 40, ma'ana season uku kenan. Zaka kalli season 1 ba tsayawa, zaka ba tsayawa sai ka je season 3, kafin season 3 kuma an je an yi 4, 5 and 6.
Season gaba ɗaya.
So wannan fim ɗin yau za a fara nuna shi a wato DSTV. Idan DSTV ne da kai zaka kalle shi a channel 156, za a yi premiering ɗin shi. In kuma GoTV ne da kai zaka kalle shi a channel 3. Buri ne wanda ya haɗa jarumai kamar Tahir Fage, Saratu Gidado Daso, TY Shaba, Sahir Abdul, Radiya Jibrin, sauran manya-manyan jarumai a cikin wannan fim ɗin.
So
Yau za a yi premiering ɗin shi ƙarfe 7 na yanzu haka da muke program ɗin nan, yanzu haka an fara shi.
Ba dai yanzu dai tukuna. Me ya ƙunsa, me ya ƙunsa?
Ya ƙunshi labari ne akan buri, dukkanin wani jarumi da yake cikin fim ɗin burinsa yake so ya cika.
Duka.
Labari ne akan Abu Mansur mai yana da kamfanonuwa, ɗan kasuwa. Wani lokaci ya accident a tafiyarsa a mota zuwa Abuja, sai ya samu lost of memory, ya gane komai. Aka dawo cikin gidan shi saboda dukiyar da yake da ita da matansa da 'ya'yansa da waye, kowa so yake ga cewa ya zai ci dukiyar Abu Mansur da tunda yanzu bai san komai ba.
Saboda ya
To kai an gina shi ne akan wannan buri ɗin, kowa burinsa yake so ya cika. Wannan yana faɗa da wancan, wannan yana faɗa da wancan. Dama it's a family drama movie. Yawa babban gidan guda ɗaya ne, gidan Abu Mansur ɗin, da 'ya'yan da matan da babarsa duka a cikin gidan ake. So series ne mai kyau wanda na tabbatar da cewar waɗanda suke sauraron mu yanzu na san za su bugo waya, ko da za su ɗan sauya tasha su je su ɗan gani su dawo nan wurin su kira mu su gaya mana, za su san cewa eh to an zo da wani kuduri wanda series ne amma aka yi amfani da kayan aiki na gaske, aka yi amfani da red camera amma a series ɗin, kuma aka yi shi aka ɗauke shi har season guda uku, kuma aka yi amfani da Technical professionalism a harkokin yau a cikin fim ɗin akwai ƙwarewa.
Ƙwarewa, an nuna
Za a nuna shi a wannan manhajar da na faɗa, DSTV Africa Magic Hausa. Za ka kalle shi a channel 156, sannan kuma in GoTV ne da kai za ka kalle shi a channel 3 Africa Magic Hausa in Allah ya yarda.
Masu kallon mu, shirin Taɓa Ka Lashe yake zo muku kai tsaye daga nan farin cikin al'umma Rahama Television, inda muke tare da TY Shaba, wanda kuma za mu ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora, za mu buɗe layukan waya. Musamman na tabbata kuna da tambayoyi da yawa da kuke so za ku yi TY Shaba a dakace mu.
Ai zaharaddin.
Salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Da fatan kuna hutawa lafiya. Sunana Ali Nuhu, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina tare da Rahama TV. Da fatan cewa kuma za ku kasance tare da Rahama TV, inda za ku dinga kallon shirye-shirye daban-daban masu ƙayatarwa. Rahama TV, farin cikin al'umma.
Talabijin, talabijin, Rahama.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar
Salamu alaikum jama'a, barkamu.
Series drama dole ne ka ɗauko labari tiryan tiryan tiryan, wataƙila labarin ba a fara da ni ba ma.
Duka waɗannan za ku iya kallo ne a cikin shirin Taɓa Ka Lashe. Na san za ka so sanin yadda jaruman fina-finan Hausa na Kannywood ke taka rawa a fina-finansu. Kowane jarumi ko jaruma ke burge ka, wani ƙalubale masana'antar ke fuskanta, wace
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda idan yanzu ka samu sukunin kallon mu, muna tare da TY Shaba, wanda ke mai shirya ne kuma jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa, musamman inda kuka ji hiranmu da shi a zango na farko, wanda kuma mun dawo zango na biyu za mu ɗora. Kazalika zango ne da za mu ba ku dama ku shigo domin tambaya ko musamman ga baƙonmu na wannan mako, wanda kun sha turo da saƙo ya shiga kuma cikin yardar Allah yau ga shi ya zo a daidai gaba kuma a daidai lokacin da ake buƙatar ya shigo. A TY Shaba, kusan zan ce idan muka kalli nasarorin da aka samu, to ga wani.
Har ta shigo.
Eh, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana tare da Ahmad Ibrahim Kura.
Ahmad Ibrahim da kenan?
Daga Kura.
To daga nan jihar Kano. To Malam Ahmad, me tambayar ka ga TY Shaba?
Ƙaramar hukumar jihar Kano. Eh, gaskiya wannan abu ya yi kyau sosai, abin da yi na wannan fim da 'yan sandan da aka sa da irin dai abubuwan da yake magana an sa na harkar ci gaba.
Eh.
Wannan abu ne gaskiya mai kyau wanda zai kawo ci gaba ga masana'antar fina-finan jihar Kano.
Eh.
Kuma in ana irin wannan ma ba ma iyaka ma Najeriya ba, ma iyaka Afirka, duniya gaba ɗaya za su
Duk duniya ma.
Gaskiya ne.
san da irin wannan masana'antar. Gaskiya wannan abu ne mai kyau, muna roƙon Allah ya ƙara basira, ya ƙara tunani da problem solving akan harkar wannan fina-finan.
Mm.
To amin summa amin.
Madalla.
Mun gode sosai. To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke magana?
Ina wuni, ina gajiya, sunana Fatima.
La. Fatima, da ina ke kiran mu?
Bayan WTC Katsina.
Daga Katsina.
Mm. Sannan ki.
Eh.
To ga TY Shaba.
To dama kira ne mishi fatan alkhairi ce Aisha ba fatan alkhairi.
Na gode, na gode, na gode sosai, na gode.
To muna godiya Fatima daga Katsina.
Ina gaishe ka, to shikenan na yi an jima.
To godiya da yawa Fatima. To ga shi mun fara samun ɗan Kano, mun samu ɗan Katsina.
Eh, eh, gaskiya ne kace Rahama ɗin nan fa.
Eh, ga wani ko ɗan Borno ne. Salamu alaikum.
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Ta mun rasa layin ta, da fatan za ki sake bugowa mu ji wane ne kafin mu koma ga TY Shaba mu tambayoyin da za mu ƙarasa.
Mm.
Tunda kun sha aiko da saƙonni, a aiko da gayyato muku TY Shaba, kuma yau cikin yardar Allah ga shi ya shigo.
Gashi ta zo.
A TY Shaba, kafin mu ƙara samun kira, ga wani kiran ma ya zo.
Wani kira, ga wani kiran nan.
Salamu alaikum.
Mm.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Afwan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karoni.
Barka dai, da wa muke magana?
Da Aminu.
Eh?
Da Aminu.
Aminu, da kaina kake kiran mu?
Gumi.
Da kaina?
Gumi.
Roni?
Eh,
Okay.
Ok, Jigawa, Jigawa kenan.
Zamfara. Ina ma baƙo barka da zuwa.
Yawwa, madalla.
Muna godiya. Aminu ne kamar yana bacci.
Mm. Eh, daga Roni, jihar Jigawa kenan.
Mm.
To bara mu ƙara, zan koma kan shafin na sada zumunta, na tabbata akwai wanda suka turo da saƙo. Tiwa Shaba, kusan kenan maganar da ake cewa za a samu ci gaba a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Daman an yi wannan hasashen a cikin wannan ƙarnin, kuma cikin yardar Allah zan iya cewa an hau kan gaba.
Gaskiya gaskiya an yi. Eh, gaskiya.
Ya kake kallon nasarar da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta samu tun daga lokacin da aka fara amfani da waɗannan manhajoji na zamani da kuma fina-finai masu dogon zango?
Eh, gaskiya, wato a yanzu masana'antar ta kalli wata alƙibla wanda a yanzu da nake gaya maka akwai wani kwamiti wanda ita kanta Rahama Sadau ɗin ita ce ta assasa wannan kwamiti ɗin.
Afuwan, mun kira yanzu za mu dinga ɗaga.
Yawwa, eh, gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Alo alaikum salam.
To da muke magana?
Daga Ali ne.
Ali daga ina?
Daga Bayara. Bauchi.
Daga ina?
Bayana.
Bayana, ina ne Bayana?
Bayara Bauchi.
Bauchi?
Bayara.
Bayara, wane jiha?
Jihar Bauchi.
Jihar Kogi.
Kogi, masha Allah.
Eh.
To masha Allah, ga Tiwa Shaba.
Mm.
Eh. Abin da yake da ya yi kyau. Ina ji a ko wanda mutum da Allah ke.
To masha To masha Allah, Ali, duk da yake kana ɗan gurin hayaniya, ko za ka ɗan matsa da kusa da akwatin talabijin ɗinka?
Mm.
To Ali ya yawwa.
Network ɗin nasa ba kyau.
To kana bayani, amma afuwan za mu dinga ɗan saboda masoya
Eh, wato eh, za mu dinga ɗaukawa, na fahimta yanzu ai. Wato akwai kamar yanzu bisa ga alƙiblar da masana'antar ta kalla yanzu, akwai wani kwamiti wanda ita Rahama Sadau ɗin ita ce ta assasa shi a matsayinta na aggregator da kamfanin Netflix ya bata mai tantancewa.
Mm. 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 Mai tantancewa. Mm.
So ta yi wani kwamiti.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka dai.
Eh, kuna lafiya?
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Ya shi program na kuɗin ya ce na ce barin gaishe ku.
To mun gode sosai, da wa muke magana kuma daga ina?
To madalla.
Eh.
Daga ina kake ba?
Daga Luka daga Bokkos da Plateau State.
Daga Bokkos, Plateau State, Jos.
Masha Allah. Muna da Kogi, ga Plateau, ga Katsina, ga Bauchi duk.
Masha Allah.
Eh, so shi program na ku ya min ce na ce barin gaishe ku.
To mun gode sosai ko wallahi da aka yarda da zumunci. To mun gode sosai.
Amin suna mu.
To masha Allah.
So wannan kwamiti ɗin an yi shi ne ta an zaɓi fitattun producers masu shiryawa wanda aka san cewar za su iya samar da irin content da irin wancan wurin suke so.
Mm. Mm. Mm.
So a wannan kwamiti ɗin ana nuna mana dabaru na aiki, ana ɗora mu akan aiki yanda za mu yi, wanda shi ya bujuro da cewar kamar irina da na gaya maka ga fim ɗin da na je ina yi, akwai Dr.
Mm. Mm.
Sarar ma yana yi, akwai Prince Daniel Aboki na Arewa Radio shi ma yana yi, akwai ita kanta Rahama Sadau ɗin, Falalu Ɗorayi, duk an bazama ana samar da irin fina-finai nan.
Yana yi. Mm. Mm. Ya
So insha Allahu komai zai sauya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke magana? To
Ina magana daga Amina. Amina.
Amina daga ina? Amina daga ina?
Daga Neja.
Daga Niger.
Mm-mm. Gaskiya Rahama ta karaɗe ko ina.
Masha Allah. Tiwa Shaba. Amina, ga Tiwa Shaba.
An yi da lafiya. An yi da lafiya.
Lafiya ƙalau Amina Shaba.
Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Kina
Ina taya ku TY Shaba farin ciki shiga wanga shawara da ake yi.
To masha Allah.
To madalla, mun gode sosai.
Mm.
Amma kuma ina son in san ainihin sunan shi na
Ai na faɗa a shirin.
Ya faɗa, to bari a sake faɗa tunda yanzu suke ji.
Da shi na fara. Da shi na fara buɗewa, nace suna na Tamim Yahuza Abdullahi. Amma na abbreviating ɗin T ta zama T, Tamim ya zama T, Yahuza ya zama Y, Abdullahi na ajiye shi a gefe, rayuwar waƙa da rawa ya bani Shaba.
To ya yi.
Shaba.
Da girma ya ɗan zo na ga Shaban ya yi kamar sunan mutanen yamma, sai na ƙara mai N, sai aka ce Shaban.
Ban.
Da in ka ji Shaban za ka ji ya yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, da wa muke magana?
Dan Allah ka ci na babban masoyi murna da fatan alheri.
To alhamdulillah, na gode sosai, na gode.
To Allah ya asiri.
Amin. Ba mu ji sunan ba.
Abubakar ne daga Suba.
Soba Kaduna.
Soba Kaduna.
Eh, Soba Local Government ba.
Masha Allah.
Eh, to masha Allah Abubakar.
Gaskiya.
Ka ji irin
Eh wallahi gashi an karaɗe ko ina.
Mun ji Kaduna.
Har Middle Belt mun shiga Kogi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka dai.
Wa alaikum salam.
To muna tare da ke Hajiya. Da wa muke magana?
Ina magana da Hafsat daga Kaduna.
Hafsat daga Kaduna, to ga TY Shaba.
Ina mishi barka da zuwa.
To muna
To na gode sosai, na gode, na gode.
Na barka lafiya.
To masha Allah.
Na gode.
To ga wani ma.
Ai ga su nan wayoyin.
Ga su nan ka san masoya ba sa wasa da in suka ga abin da suke goyon baya.
Gaskiya ne. Na gani kiran gashi nan bai ƙaƙƙautawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To
To wannan bata san abin ya shi.
To bara ina ganin mu koma tattaunawar.
Eh.
To bara mu ɗau wannan sai mu koma. Assalamu alaikum.
Ina zuwa. Alaikum salam.
Yau da wa muke magana?
Farida Bauchi.
Farida daga ina?
Bauchi.
Daga Bauchi. Masha Allah Farida, me tambayar ki ga
Daga Bauchi, ina taya ku murna ne.
To muna godiya, sannu, mun gode.
Muna godiya.
Yaushe za ku fara sake fim ɗinku?
Gashi nan.
Eh, daga yau ɗin nan, gobe ma za ki kalla ƙarfe 7:30 na dare, jibi ma za ki kalli ci gaba ƙarfe 7:30 na dare. Za ki iya kalla a ainihin wato DSTV channel 156 da kuma GoTV channel 3 in Allah ya yarda.
A wani tasha?
Africa Magic Hausa.
To.
Insha Allah.
To, mun gode.
Wato wannan shirin ya ban sha'awa domin ana ƙalubalantar masu shiryawa musamman kan fina-finai masu dogon zango. Mafi akasari sai an fara ɗauko daɗi sai ka neme shi ka rasa.
Sai ya karye. Oh wallahi.
Me yake jawo haka?
Abubuwan da suke jawowa, babban makasudin abin da yake jawo wannan abun shine mutum zai cire kuɗinsa masu yawa ya yi fim mai dogon zango, wanda fim ne da yake jan kuɗi, kuma zaka ga babu gunda zai kai wannan fim ɗin domin kasuwancin shi a part of YouTube. To YouTube ɗin nan zaka ga bai isa ya riƙe ya dawo maka da kuɗinka ba, ko kuma har ya baka ribar da gobe zaka iya komawa ka je ka yi wani. To wannan shine babban matsalar da take daƙile ka ga fim an fara kuma ya karye, saboda producer in ba ƙarfi ba ne da shi, kuma bai da wata hanyar da zai iya sourcing ɗin kuɗaɗe ko kuma zai siyar da manhajarsa, to zai zamana zai yi ne ba zai iya ƙara yi ba.
Wannan ya ce salam Imam Malam Shamsu mai takalma daga Katsina Dikko, ina tare da ku, ina yi wa TY Shaba barka da fatan alkhairi, wallahi ni masoyin shi ne, da fatan Allah ya shi gida lafiya.
Na gode sosai.
Eh, ga shi nan wanda suke kallon mu kai tsaye a shafinmu na sada zumunta.
Eh, kai tsaye live, ga su nan live wallahi, ga nan ina ta zuba.
Wannan ya ce Komar Ammar Tarauni, saƙon fatan alkhairi ga kakakin matasan ƙaramar hukumar Tarauni na yi wa TY Shaba barka da zuwa.
Masha Allah. Salutation.
Salam, fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka TY Shaba, saƙo daga Kamis N Fatima.
Amin. Amin. Amin.
Sai kuma wannan saƙon shi ma ya ce yana mana fatan alkhairi, ina kallon ku kai tsaye daga ƙaramar hukumar Kibiya.
Madalla.
Sani Musa Auwal. To shi ma ya ce yana mana fatan alkhairi.
Madalla, madalla.
TY Shaba, kusan ɗazu muna maganar ci gaban da fina-finai masu dogon zango suka kawo a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wanda ana ganin baya ga promoting young artists da suka shiga cikin harkar, an yi amfani da kayan aiki sophisticated wanda saɓanin da.
Na'am.
Nan gaba, nan da shekara 2 zuwa 3, ya kake kallon masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Ina kallon masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da za ta kai wani mataki da za ta yi gogayya da kowace irin masana'anta da take samar da fina-finai a faɗin duniya. Abin da nake so ka sani, a Najeriya in kai samfulin cewar akwai 'yan kudu, akwai mu, akwai Nollywood, akwai Kannywood. To amma sun yi mana nisan da kafin mu kamo su da wahala. To amma ina so ka gane cewa dukkanin wani fim da ya fito daga Nollywood da ya kai wani mataki a duniya har ya riƙe wani kambu, akwai element na arewa a cikin shi.
A ciki.
In ba element na arewa bai zuwa ko ina. Labaran sun karkato namu na ƙasar Hausa shi duniya take so.
Take so.
Locations irin namu shi duniya take so. So yasa suka bazamo Wato suke shigowa su yi. Wanda yanzu wannan series ɗin da nake Buri, ai kaga na ce ma daga Lagos suka zo.
Na Buri.
To kaga abin da nake so To idan yanzu mu Yawwa, yanzu mu kuma tsirarunmu da muke cikin wannan kwamiti ɗin da aka zaɓa za a yi aiki da su domin samar da irin waɗannan fina-finai da za su wakilce mu a matsayin fim ɗan asali daga arewa, to za su shiga wannan manhajar kuma za su buge kowane fim da yake wannan wuri, za su ci kambu, za su samu kuɗi.
Suna buƙatar location ba irin nasu ba.
Duk producers ɗin da suka samu kuɗi a wannan wurin, na tabbatar da cewa za su dawo ne cikin masana'antar su dulmiye dukiyarsu, a kawo sababbin kayan aiki, a kawo kaza, komai sabo, payment ya sauya. Ana baka 10,000 ce 500,000, because saboda based on irin kuɗin da yake wancan wuri, dole a maka wannan abu. Kuma abu ne openly, kowa kowa ya sani.
Tunda an fara samun masu sanya hannun jari a cikin masana'antar.
Yawwa, to idan arzikin ya zo, masana'antar za ta bunƙasa, za ta samar da aiki musamman wurin matasa, za ta yi abubuwa da yawa, za ta kai wani mataki da cewar mutanenmu da suke nan wanda ba su yarda da cewar sana'ar sana'a ba ce, za su aminta su yarda cewa sana'a ce, kuma in sun shiga suka sa jari babu wani kokonto, kuɗin su zai zawo, su samu gwaggwaɓar riba. To kaga kenan abubuwa za su dawo normal. Fim ɗin Hausa za ka gan shi bi iznillahi a cikin Oscar, an zaɓe shi a Oscar in Allah ya da fim ɗin Hausa a wannan tafarkin da muke tafiya.
Ɗazu ka yi wata magana mai daɗi na cewa yanzu an fara samun matasa wanda ku ɗin da kuke cikin masu ruwa da tsaki wanda ana da ilimi da gogewa da tafiya daidai da zamani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, akwai su. Akwai su birjik.
Sauyin duniya in yayi, akan yi ƙoƙari a tafi daidai da zamani. Ana ganin fuskokin jarumai masu tasowa a cikin fina-finai masu dogon zango, wanda kuma za ka ga idan sun fito ɗin suna nuna ƙwarewarsu da irin shawarwari da suke nema a wurin ku da kuka jima kuke da ruwa da tsaki a cikin harkar. Yanzu akwai ɗimbin matasa wanda za ka ga a gefe guda, baya ga in aka ce za a shirya fim guda ɗaya, sai ga mutanen da suke cin abinci ƙarƙashin wannan masana'antar suna da yawa.
Suna da yawa.
Wane kira kake da shi musamman ga masu kuɗin mu na arewa? Kamar yanzu wancan ɓangaren na kudanci ana ganin ɗaurin gindin da suka samu tun daga kan location, za ga minista zai iya ba da gidansa a fim.
Wallahi, amma mu ina?
Mu saɓanin nan, ya kake kallon kiran da za ka yi musamman ga masu hannu da shuni?
Ni ina so masu hannu da shuni, zan yi ɓangare ne, zan yi kira ne ɓangare guda biyu. Ɓangare ɗaya wurin masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, musamman 'yan jihar Kano. Kano an san shi gari ne na kasuwanci, muna karɓan baƙon abu mu mulmula shi, mu mai da shi namu.
Kuma ya daidai da
ya daidai kuma da yawwa, thank you very much. To mutanen mu 'yan kasuwa su gane cewa za su iya shiga cikin wannan harkar, su juya ta yadda suke so su juya ta, a yi fina-finan da ya kamata a yi da duk za a kori irin waɗancan fina-finan. Sannan along the line, in har fim ya samu ingredient na quality, to zai kai matakin da ake so ya kai, kuma a samu kuɗin da ake so a samu a kan shi, kuma ka watsa ra'ayinka da irin yadda kake so kai, kuma duniya ta karɓa. To kaga kenan ina ba da shawara da su zo su gane cewar sana'ar fim sana'a ce, sana'a ce da ake samun kuɗi, ake yin arziki, ake taimakon mutane, kuma ake alfahari, ake tinƙaho da ita. Sannan kira na biyu a ɓangaren su producers ɗin ne wanda suke samar da fina-finan. Dole ɗan kasuwa da kake son ya zo ya shiga ya zuba hannun jari a cikin kamfaninka ko sana'arka, yana da kyau ya ce kana da wani blueprint, wani document, wani tsari da za ka zo ka nemi uzurin ganawa da shi ko da consultants ɗinsa ko da naka, a zauna ka fahimtar da mutum yanda irin wannan tsarin kasuwancin yake.
Wani tsari.
Wannan zai ba da dama mutane su aminta su shigo kuma su zuba hannun jarin. To da haka masu kuɗi sai sun yadda sun shigo, su ma 'yan fim sai sun yadda sun bi tafarkin da za su yi ƙoƙarin wayar da kan masu kuɗin akan su shigo da su, a samu haɗakar aiki da ni da nake da experience da kai da kake da kuɗi, ga gun da za mu kai, ga abin da za mu samu, ga riba ɗaya, kai ka ɗau kaza, ni ɗau kaza.
Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Yanzu fim a duniya ko yanzu kudancin ƙasar nan, mutum ɗaya baya yin fim, kamfani ɗaya baya yin fim. Duk fim ɗin da kake kalla daga kudu, ka je ka duba ka gani, zaka ga kamfani kaza present kamfani, wannan ma present, zai kamfani uku suna yin fim.
Uku kan fim ɗaya.
Yau wani ma zaka ga cewar stake suke sayarwa na fim ɗin. Misali zan yi fim ɗina, ina so ya kai wani mataki, zan nemi misali Ali Nuhu, misali in ce Sani Danja, in ce Rahama Sadau, ku nake so ku jagoranci wannan fim ɗin, amma ba biyan ku zan yi ba. Ku stake ne da ku, ke kina da 20% ne, Kai kana da 30% ne, kai kana, it depend on who you are, me kuma za ka bayar na gudunmawa. To haka ake yin fim ɗin. Sai a zo a yi, sai ka ga kowanne daga cikin manya-manyan jaruman nan bai ka biya shi ba, ya zama dedicated to aikin, kuma ya yi taka rawar gani wurin promotion Ya kuma amfana a ƙarshe, saboda ya san ga abin da zai samu, ba wai ya maka ka biya shi ne, ba haka ba ne.
Ya kuma amfana.
To dole sai mun dawo muna kallon irin waɗannan abubuwan. Kai kuɗi ne da kai, Zahraddeen, ni kuma idea, talent. To ni zan kawo kuɗi, zan kawo kaso 60 na kuɗi, kai ka nemo kaso 40. To kaso 40 ɗina zan samar da kayan aiki, zan samar da kaina a matsayin jarumi, akwai wace, akwai kaza kaza, ka faɗi dai abubuwan da zaka samar da zai cike wannan giɓin na kaso 40 ɗin, kai kuma ka kawo madarar kuɗin a zo a yi harka.
Insha Allah. Ga wani kiran. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To.
To barka dai.
Lafiya lau.
Ya gajiya aiki?
Alhamdulillah.
To muna gaishe da jarumi.
To na gode, daga ina wa ke magana? Wani ya gudu ne?
Ko bata sauka ba. Da wa muke magana?
Sunan Dada.
Mai sunan Dada.
Wannan ƴan uwanmu ne Fulani.
Eh, daga ina? To ai
Daga Adamawa.
Masha Allah.
da da ke ai Adamawa Yola.
Sunan Dada.
Eh, ai na ga mai sunan Dada. Madalla.
Salamu alaikum.
Gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, da muke magana?
Yawa, malam ne.
Malam, daga ina kake kiran mu?
Daga Abuja.
Masha Allah, babban birnin tarayya Abuja.
Wallahi.
To masha Allah, me tambayar ka?
To ina miƙa saƙon godiya na ga TY Shaban.
To ina godiya, thank you very much, muna godiya.
Yawwa. Yawwa, kaga abin da nake so kenan.
Ba?
Wannan salutin din da yake yi. Wallahi gashi kun yi a tare kan.
Masoyi yawa ne da masoyi. To shi ya ga yi a ƙara masa.
Eh, madalla, mun gode.
TY Shaban. Gashi na an ƙara masa.
Allah sarki.
Yawwa, Tiwa, ina godiya.
To masha Allah, yau ka kasance cikin farin ciki ya yi tozali da masoyi.
Madalla. Eh,
To ɗaya daga cikin albarkar kafafen yaɗa labarai kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Wanda za ka ga yanzu duk wannan wanda ya bayyana soyayyarsa gare ka sai ga kafin daga Abuja ya zo inda kake distance ɗin da yawa.
Sosai kuwa. Eh, da wallahi gaskiya ne.
Amma ta irin nan an zo to yana kallo ga shi ya faɗi abin da ya fi so.
Amma gashi an sadar. Har ma yana kallo na, yana kusan ni ma yana kallon nashi tunda na mai abu kuma ya danni sanda na mai.
To TY Shaban, ban sani ba, na ga lokaci yana hararar, ban sani ba wani albishir ake da shi ga masoya.
Lokaci ya gara ko? To kawai dai babban albishir, babban kira da zan yi na farko ga ainihin wato masu shirya fina-finai, su sani cewa su 'yan kasuwa ne. Kasuwanci suke yi kamar yadda kowane ɗan kasuwa yake harkokin kasuwancin shi. Idan a singa kake, irin kasuwancin singa kake yi. Idan ɗan jarida ne, ga ka yanzu kana program da ni, kana aikin ka, kai ma kasuwancin ka kake.
Ni ma kasuwanci na nake. Gumi na nake ci in ji Shata.
To gumin ka kake ci. To mu yarda da cewar kasuwanci muke, ba faɗakarwa muke ba. Kalmar faɗakarwa da tun a farkon ƙirƙirar masana'antar ake amfani da ita ta kawo tasgaro na cewar ko yaya ɗan adam kake zaka iya wani kuskure, sai a ɗauki wannan kalmar a ce wai dube shi, shi da ya ce mai faɗakarwa.
Faɗakarwa.
To kaga mu harkar faɗakarwa tana wurin malamai. Mu muna yin kasuwanci ne, mu yi hajar mu, mu zuba kuɗi, mu tallata, mu siyar, mu samu riba, gobe mu ƙara yi.
Tallata, a samu riba, a ƙara komawa kasuwa.
Haka 'yan kasuwa ne. Along the line sai ya kasance na fitar da wani fim da ya zamana akwai is informative, educative and entertaining.
Yana ilmantarwa, yana nishaɗantarwa.
To wannan education ɗin da ka samu da information ɗin da ka samu ribar ƙafa ce, amma entertainment ɗin shine jigon.
Shi ne gundari.
Eh, shine wato shi yasa ake kiransa da suna showbiz. Showbiz ai kalma biyu ne. Mu already mun daɗe akan show ɗin, biz ɗin ba ma yin shi.
Ba a yi.
To yanzu ne ake ƙoƙarin a ɗauko biz ɗin a jona a jikin show ɗin sai ya zama showbiz. So we are showbiz business muke yi na harkar show. Shine ya fina-finai, waƙoƙi, duk abubuwa da suka danganci adabi da ɗab'i da irin waɗannan abubuwan shine abin da muke yi. Sannan na biyu kuma kira ne ga ainihin wato al'ummar gari su sani cewar mu 'yan fim ɗin nan 'ya'yansu ne. Mu ɗin nan musulmai ne. Yadda suke musulmai haka muke. Yadda kake taƙama an haife ka a Kano haka aka haife mu.
Yadda duk kake wani abu, duk komai iri ɗaya muke da shi. Yawwa, to mu ƴan uwan juna ne kenan. Kuma ba ma shi ɗan adam is not perfect, ba mutumin da ya zama ɗari bisa ɗari.
Ya ce ɗari bisa Daidai yake.
Ya sa Bahaushe ma ya ce ɗan adam tara ne bai cika goma ba. So kowa za a iya samun shi ya yi kuskure, akwai hanyoyi da ya kamata a ja hankalin shi da a nusantar da shi cewa ga kuskuren da ya yi, abin da ya na ba da ƙwarin gwiwa, a bashi ƙwarin gwiwa duk da cewa waye shi ɗin. Yauwa, to wannan shine nake son al'ummar gari su gane. Kuma mu mun tabbatar da cewa idan babu su babu mu. Without them there is no us. So ko kuma in ce without you there is no me. So you make me abin da nake yanzu. Duk abin da nake kamar bauta ni nake yi muku, saboda ni zan je na yi tunani da basira ƙwaƙwalwa in kawo masana a ƙirƙira abin da babu shi ba. Harkar ƙirƙira Wanda kuma zai nishaɗantar da kai.
Wanda kuma zai nishaɗantar.
Ka gane ko ka ji daɗi ko kana cikin wani ya sa ka kai dariya kai kaza, ko kuma a wani saƙo na addini a yi amfani da wannan platform a miƙa shi, wani abu na al'ada a yi amfani da wannan platform ɗin, wani abu da gwamnati take neman a wayar da kan al'umma a yi amfani da waƙa ko fim a yi da makamantan irin waɗannan abubuwan. Ai jaruman fina-finai masu harkokin entertainment suna ba da gudunmawa a cikin rayuwar al'umma whether we like it or not. Abin da yasa kullum ɗan fim abin sa yake fitowa fili, zaka ga cewa saboda shi public figure ne, shi celebrity ne. So da haka shi idon mutane da yawa yana kansa. Idan ka ce ma 'yan fim suna aure ba sa zama, mutuwar aure, kai ɗan jarida ne, harkokin matsalar aure nawa kake samu a cikin gidan nan ko kuma a cikin al'umma? In ka ce kaza kaza kaza, sai ka duba wanda ake na cikin al'umma ya ninka na wanda 'yan fim ɗin, amma ba a ganin wancan sai wannan saboda kai celebrity ne. So mu nasu ne, su namu ne, in babu su babu mu.
TY Shaban, ina godiya sosai yadda aka samu lokaci aka shigo, kuma alhamdulillah masoya sun ji daɗi.
Gaskiya ne.
An yi tozali da kai, an ji daga gare ka. A ƙara musu.
Yes.
Masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Na tabbata ba za ku so mu ɗaga aya ba, amma yanayi na lokaci a yi haƙuri, wata rana TY Shaban zai sake dawowa insha Allah a cikin wannan shirin.
Eh, gaskiya ne, za mu ƙara dawowa insha Allah.
A madadin bakon namu TY Shaban, ina fatan Allah mai da shi gida lafiya kuma ya cika burin da ake da buƙata a Da dukkanin wanda suke ɗawainiya wannan shirin zo gare ku, ni da na jagoranci shirin Zahraddeen Dawud.
Amin, amin, amin.
Ni ma ɗana.
Eh, Allah ko kuma sannan mu gaisa. Na gode. Da jama'a bisalam, na gode sosai. Kai.